Ko BBC da an yaba da mun kokkorto, har su Jamus da muryar Amerika sai mahado, sun gani kuma sun gani kuma sun gani kuma sun jinjina gwargwado.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na musamman. Kamar yadda watakila ko ga sanarwa cewa za mu kawo muku tattaunawa tare da fitaccen ɗan jaridar nan Malam Usman Usman a daidai lokacin da Freedom Radio muryar jama'a ke bikin cikarta shekara 17 da fara yaɗa shirye-shirye. Sunana Bashir Sharfaɗi, zan jagoranci shirin.
Radio Freedom masu yanke dado, za ku ji mu kun ga ko a Eldorado, sai ku kamo mu tashar mu kun ga mun kokkorto.
Malam Usman Usman dai yanzu haka ya shafe shekara ɗaiɗai har 36 cikin wannan aiki na jarida. Ya fara aiki da gidan rediyon jihar Kano a shekara ta 1984 zuwa shekara ta 1989, inda ya shekara 5 a gidan rediyon na Kano. Daga nan ne kuma ya tafi cibiyar kasuwanci ta Kano, wato Kano Chamber of Commerce, a matsayin jami'in yaɗa labarai, inda ya aiki na shekara ɗaya a shekara ta 1989 zuwa 1990. A nan ne kuma sai ya ƙara matsawa inda ya tafi gidauniyar Kano, wato Kano Foundation, a matsayin mataimakin manaja a ɓangaren yaɗa labarai, inda nan ma ya shekara 3 ya kammala a shekara ta 1993. Daga nan ne kuma Malam Usman ya samu aiki da gwamnatin tarayya a ma'aikatar da a wancan lokaci take kula da fanshan ma'aikatan da ba na gwamnati ba, wato NSTIF, wadda wannan ma'aikata ce ya aiki har tsawon shekara 13, inda ya kammala a shekara ta 2006 a lokacin da yake riƙe da mukamin mukaddashin shugaban ma'aikatar a jihar Katsina. A wannan shekara ta 2006 ne Malam Usman ya dawo Kano, inda kuma nan take fara aiki da Freedom Radio muryar jama'a, wanda ita kuma ya kammala aikinsa a wannan shekara ta 2020 da muke ciki. Malam Usman Usman ya shafe shekara 14 kenan yana aiki da muryar jama'a Freedom Radio.
Biki bidiri bire a yau kan ya kare. Idan magana ta sauti ne kan mun tsere, ko kuma mun kere, ko kurma zai ci mu lallai lallai.
To Malam Usman, kasancewar za a iya cewa ka gajiya kaga kuma yau a wannan aiki na jarida da al'amuran da suka shafi kafafen yaɗa labarai, kuma a matsayinka na ɗan cikin garin Kano, shin tsawon wannan shekara 17 da Freedom Radio ta yi, ya za ka kalli tasirin da ta yi ga al'umma, musamman ma matasa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Bayan haka, kamar yadda Sharfaɗi kai wannan tambaya, fi sabilillahi zan ce tambaya ce mai wahalar amsawa. Saboda haka watakila mutum yana ta kai komansa ba lallai ya sa ido ba. Amma gwargwado abin da mutum zai iya bayani akan wannan al'amari shine ya dubi yadda ainihin ita gidan rediyon Freedom muryar jama'a ta samu usuli. Wannan usulin shi zai baka fahimtar irin rawar da ta taka wajen sauya ko yin tasiri a rayuwar matasa. Kar ka manta cewar tashar gidan rediyon Freedom muryar jama'a ita ce tasha mai zaman kanta ta farko ba wai a Kano ba, a arewacin Najeriya. Don haka fitowarta baƙon abu ne a wannan yanki. Me haka yake nufi? Haka na nufin cewar kafinta gidajen rediyoyin gwamnati ne kawai suke kiɗansu, suke rawarsu. Idan za ka iya tunawa, harkar gidan rediyon gwamnati magana ce ta galiban abin da aka fi zargi, wato tana isar da saƙon da gwamnati take da buƙata ne mafi yawanci. Saƙon al'ummar da gwamnati take jagoranta bai fiye samun gurbi da ya kamace shi ba. Saboda haka sauraro kurin ake yi, gwamnati ta yi kaza ko ta ce a yi kaza ko ta ce a bar kaza. Koke-koken jama'a da makomar rayuwarsu ta yau da kullum ina da ƙarancin gurbi. A irin wannan yanayi na al'ada gidan rediyon Freedom wanda mai zaman kansa ne ya fito. Don haka da ya fito shi kuma Manufarsa sai ice to wannan gidan rediyon na al'umma ne, kuma ya ɗauke shi kacokan ya miƙa wa al'umma. Bi ma'ana wato wanda ba shi da ko tasi, talaka ko kuma matashi, zai iya yin magana ta koken abin da ya dame shi ko kuma abin da yake so a kawar masa, ko ya koka akan hawayen da yake so a share masa, kuma a saka domin hukumomin da abin ya shafa wato su ji, ko suna so ko ba sa so. To wannan sai i zama baƙon abu a wannan al'umma tamu. To rawar farko da tasirin farko da gidan rediyon Freedom ya samu akan matasa, in kai la'akari da wannan, shine ya samar musu da wani dandali wanda za su iya faɗar abin da idame su suke neman a maganta musu. Za su iya kuma buƙatar abin da suke so don a kawar musu da shi ko kuma a tabbatar musu da shi. Wannan ba ƙaramin tasiri ba ne wato wajen ba wa matasa damar su ma aji ta bakinsu. Yin haka ya bayi ga cewar ni a gani na farkon tasirin gidan rediyon Freedom a wurin matasa shine ba su damar su ma su faɗi ra'ayinsu akan yadda hukumominsu da al'ummarsu suke gudanar da al'amuran da suka shafe su su matasa. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ka lura da irin shirye-shiryen da gidan rediyon Freedom ta ɓullo da su, wanda a hukumance ko a kafofin yaɗa labarai na hukuma ba lallai a iya yin haka ba saboda gudun za a ce kamar ana zuga matasa, shine washewa matasa ƙwaƙwalwa daga tafiyar baya da kamar ba su da gurbi, yanzu kuma suke da gurbi, suke kuma da damar su faɗa a ji su. Da shirye-shirye da aka gabatar ko aka ƙirƙiro da haka, ƙwaƙwalwarsu ta samu damar yanzu a wanke ta tas, ta yi kyakkyawan tunani, matasa su san kansu, su san menene mai amfani gare su, meye mara amfani gare su.
Akwai kamar misalan waɗannan shirye-shirye?
Misali, za ka yarda da ni in na ce da kai matsalar shaye-shaye ita tafi damun matasanmu a shekaru masu yawa. Kaga gidan rediyon Freedom sai ta ɓullo da shirin Gani ga Wani, wanda ake yin shirin don nuna munin wannan al'amari na shaye-shaye da illarsa ga lafiyarsu da tattalin arzikinsu da makomarsu. Idan baka manta ba, sai aka ƙirƙiro wani shiri da aka kira Yaro Tubali. Kaga shi ma an yi ne don a reni yara su tashi akan wato turba mai kyau. Idan baka manta ba, tun ma can farko sai aka ƙirƙiro shirin dan matasa, saboda a ba wa matasan damar su shigo a dama tare da su. To kaɗan daga wanda zan baka misalin su kenan na shirye-shiryen da ake yi don washe ƙwaƙwalwar matasa da kuma ba su kyakkyawar turba. Na biyu, gidan rediyon Freedom ya yi tasiri wajen haskakawa wato matasa tafarkin da ya kamata su ɗora rayuwarsu a kai don gobansu ta yi kyau, su tabbata amsa sunansu na cewa yara manyan gobe. Sannan shirye-shiryen gidan rediyon Freedom ya taimaka wa matasa su san cewar wato wace hanya ce za su hau a rayuwa ta ɓulle, kuma wace hanya ce in suka hauta a kan rayuwa ba za ta ɓulle ba. Wannan na sauran shirye-shirye banda waɗancan da na gaya maka masu yawan gaske. Sannan gidan rediyon Freedom muryar jama'a ya ba wa matasa wato dama ta nema musu mafita, su faɗa a ji su. Kaɗan daga irin wannan misalai shine idan ta kancame musu, misali kamar lokacin da za ka iya tunawa harkar ɗaliban da suka je aji 5 zuwa 6 yawwa, suke samun matsaloli su da hukuma na ɗaukar nauyinsu.
na makaranta, Da kuma wanda aka tura ƙasashen waje domin yin karatu.
To kaga gudunmuwar da Freedom ta bayar ba ƙaramin abu ne. Kaga an nema musu mafita ta cikin shirye-shiryen da gidan rediyon Freedom muryar jama'a take gabatar musu. Sannan kar ka manta, matashi yana son nishaɗi, tsari ne na ginin rayuwa.
Saboda haka gidan rediyon Freedom da ta fito ta ba su damar samun shirye-shiryen da za su nishaɗantar da su. Zan baka hujja a nan ma. Yayin da harkar nanaye ta fito, kaga uwa maba da mama cewa ta sai dai su biya su masu waƙoƙin irin lokacin da masu fina-finai a sanya.
A sanya musu.
Allah ya ji kan Umar Sa'idu Tudun Wada ya ce a'a, ai ba a yi haka ba mu ana. Aka ba su da kai har aka shiryu aka ƙirƙiro wannan shiri ransa ya daɗe mai unguwar Mandawari.
Eh, fina-finan Hausa.
Aka ƙirƙiro fina-finan Hausa kuma aka ba wa Khalid Shatima dama shi kuma ta cikin shirin Taskira, inda aka ba wa matasa damar su gwangwaje su samu wannan biyan buƙata. Sannan batun ilmantarwa kar ka manta, an yi shirya ta ƙirƙiro shirye-shirye don ilmantar da matasa. Kaɗan daga cikinsu za ka iya tuno shirin da ake yi duk mako har yanzu na Jammaje.
Creative writing.
Creative Writing. Ina kyautata zaton shekara 14 zuwa 15 ana gabatar da shirin nan. Kai ka san wannan shirin ba ƙaramar ilmantarwa i ba. A daidai wancan lokaci ma kar ka manta bayan creative writing za ka iya tuna akwai shiri da Ado Gidan Dabino yake gabatarwa. Ka tuna shi?
Alƙalami.
Alƙalami ya fi takobi. Shi ma ba ƙaramin dama ya ba wa matasa ba wajen tarbiyyantar da su kan labaran ƙirƙira.
Ga shirin marigayi Maji.
To, Maje Ahmad Gwangwazo, ka gani? Kar ka manta shirye-shiryen fa addini kuma ila musamman Alazkar.
Da Mumbarin Malamai.
To, da Mumbarin Malamai ba ƙaramin tasiri i ba wajen taimakawa haziƙan matasa da yara ƙanana su haddace abubuwan da kullum ake ɗora su a kai, wanda ba ƙaramin shi ma tasiri ya yi ba wajen kyautata rayuwar ƙananan yara da matasa. Don irin shirye-shiryen kacici-kacici na addinin musulunci, kai ka san Irin 'yan rawar kafar bugu waya ɗin nan za ka neme su ka rasa, muryar matasa da ƙananan yara kake ji.
Hasken makaranta. Ba su iya ci ba.
So ba ƙaramin zaburarwa aka yi ba wajen yin tasiri da sauya rayuwar matasa saboda shirye-shiryen da gidan rediyon Freedom Muryar Jama'a ta ƙirƙiro da su. Sannan za ka iya tunawa cewa irin yadda aka ba wa harkokin labaran wasanni muhimmanci musamman a ƙarshen mako, ba ƙaramin wato shi ma tasiri ya yi ga matasa da ba su dama da kuma ba su damar da ƙwaƙwalwarsu da gaɓoɓinsu duka su tafi a rayu a matsayi irin nasu don su zama mutane wanda yake aƙilai, wanda suka dace da dukkan abin da ya kamata a ce matashi ya sami waɗannan damarmaki don ya gina kansa kuma ya zamana gabansa ta zama ginanniya abin alfahari. To wannan su ne kaɗan da ga irin waɗannan abubuwa da na iya cewa in kai la'akari da su, zuwan gidan rediyon Freedom ya zamanantar da tsarin rayuwar matasa ta cikin gidan rediyo da sauran damarmaki da yawa. Kar ka manta da sallah, irin yadda ake ba su dama su shigo a dama da su ta cikin shirye-shiryen da kurin ƙananan yara ma kafin matasa suke da gurbi a wannan tsari na gidan rediyon Freedom wanda shi ya ɓullo da su.
Ka san a 2009.
Na'am.
Ni ma akwai ɗaya daga cikin shirye-shiryen sallah da muka zo daga makaranta.
To, a lokacin. To, ka gani? Saboda haka wannan shine kaɗan daga ciki.
Amma idan muka kalli Kano gabaki ɗaya da mutanen Kano, akwai wasu shirye-shiryen da Freedom ta yi a baya.
Na'am. Na'am.
Misali Kowane Tsuntsu, Birgima Hankaka da har yanzu ma ana yi, su An Yi Walƙiya da makamanta su Allah Ɗaya Gari Banban.
Hmm. Hmm. Haka, su Kowa Ya Iya Allansa. Ban san ko ka samu wannan ba na Malam Rabo.
In ka ji wani a shi wasan shi.
Eh, haka.
Ya tasirinsa ga mutanen Kano baki ɗaya?
Da hannu da yawa. Ai kusan wannan gaya maka abin da nasara ke cewa revolution, juyin juya hali.
Juyin juya hali.
Waɗannan shirye-shiryen sun kawo wani irin juyi, wato na wanke ƙwaƙwalen al'ummarmu duk masu sauraronmu da fahimtar da su da ɗora su akan turbar cewa duniyar yau ga inda ta dosa ta ƙarƙashin waɗannan shirye-shirye. Da daman al'ummarmu wato ba su san irin wainar da ake toyawa a wasu al'ummomi wajen namu ba sai ta cikin irin wannan shirye-shiryen. Da dama daga cikin al'ummominmu ba su san irin ƙalubalen da tamu al'ummar take ciki ba sai ta irin waɗannan shirye-shiryen. Da dama daga cikin al'ummarmu ba su san irin falalar da suke ciki ba sai ta irin wannan shirye-shiryen. Da dama ba su san wato ainihin yadda duniyar yau take juya, take kaiwa, take komowa, da ake cewa duniyar yau a tafin hannu take, sai ta cikin irin wannan shirye-shirye da aka ƙirƙiro, aka riƙa gabatar da su, aka riƙa zaburar da al'umma, aka miƙe tsaye. Kai in gaya maka ma, babban tasirin da gidan rediyon Freedom Muryar Jama'a ta samu a Kano, ma kana son kankat, ita kaɗai ce ta ɓullo a arewacin Najeriya. Yau ba wai a arewacin Najeriya ba, a Kano kawai kana da wajen gidajen rediyo 17 zuwa 20 da suka biyo bayanta. Ai kaga laya ta yi me? Ta yi kyan rufi. Domin da ba a ga tasirinta ba, ai da ba za a wato buɗe kafofi irinta ba. Sannan kuma da babu riba a ciki, da ba a biyo sawunta ba. Saboda haka wannan kaɗan ne daga abin da zai nuna ma irin tasirin da ta yi ga kuma al'ummar wannan yanki namu baki ɗaya.
Wai tunda mai ɗaki shi san inda yake masa yau, yanzu idan muka kalli Allah ɗaya gari banban da duniyar mu a yau.
Na'am.
Na san kila a ce kai ne ka fi kowa sanin tasirin da suka yi. Ya za ka iya kwatanta su?
Ito ka san fa mai sauraro ya fi mai gabatarwa wato bibiya da kuma ba da wato alƙalami na maki. Amma da ka bani dai akan mai gabatarwar, su za su iya alƙalanci, amma ni a gani na
idan sun tashi neman bayani wasu ke tuntuɓa.
Eh, wato ba ƙaramin tasiri suka yi ba. Mamakin da nakan yi shine idan wasu wanda yake suna ƙoƙarin ma su yi magana da ni kai tsaye, jin cewa wato mataki-mataki na al'umma, na ce da kai mataki-mataki daga matasa zuwa samari har zuwa abu haka, kuma masu mukamai da alfarma kala-kala, 'yan kasuwa ne, malamai ne, saraki ne da shugabannin gwamnati. Wato ina jin labarin wanda suke bibiyar irin waɗannan shirye-shirye namu, nakan yi mamaki. Saboda haka ba ƙaramin tasiri suka yi wato wajen kai saƙo ga al'umma da kuma karɓar saƙo daga al'umma ba. Kuma Allah kaɗai ya san adadin wanda suke bugo waya suna mun addu'a, su ne wa duk masu ɗaukan shirya shirin addu'a, su ne wa kuma gidan rediyon Freedom addu'a, saboda alfanu daban-daban da tasiri daban-daban da shirye-shiryen da muka gabatar wato suke musu. Wasu har sukan ce da ni misali a kan Allah ɗaya, suna bibiya saboda ran da Allah ya kai su ƙasar da muka yi, kawai sai su ga kamar ma sun saba, sun san komai, saboda sun san me za su, ina za su dosa, me ɗabi'un mutanen, me yanayin geography na ƙasar da ta sauransu.
an saba,
Da ba ƙaramin tasiri ba kuma wajen haskaka wa mutane wajen irin rayuwar da ya kamata su ɗabi'antu da su, musamman wanda suke kifin rijiya. Ka san za ka samu wani shekara 50 amma ta ko Zariya bai taɓa zuwa ba.
Bai je ko ina ba.
To irinsu da kuma masana da suke bibiyar ɗabi'un al'ummomi daban-daban duk suna faɗa irin tasirin da waɗannan shirye-shirye suka yi. Alhamdulillah. Akwai wanda ya yi rubutunsa na digirin farko kawai saboda ibibiyi tasirin Allah ɗaya gari banban akan al'umma. Ya kuma bayyana abubuwa muhimmai na rawar da shirin ya taka wajen ilmantarwa da faɗakarwa da kuma wayar da kan al'umma. To ku har abu ya zamana jami'a ta karɓi nagartar abu, ta yadda a yi aiki a kansa, ba kaɗan ba.
Kaga yayi tasiri.
To alhamdulillah muna gode wa Allah.
Tsawon wannan shekaru 17, wala Allah ko akwai wasu yaran da kake ganin ya kamata a getta?
To babban abin ni da nake ganin za a yi, sai dai irin maganan nan ta Bahaushe, in ma kana da kyau ka daɗa da wanka, domin ni na gamsu 100% cewar manufofin da wanda suka ƙirƙiri gidan rediyon Freedom Muryar Jama'a da wanda kuma suka assasa shirye-shiryen da take gabatarwa, Wato an cimma fa buri ni a wurina 100%, sai kuma ƙarin cin riba a kan, amma ni na gamsu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda haka idan akwai abin yi da za a yi shine sanda Freedom ta taso ta gina akan wasu muhimman abubuwa biyu. Na farkon su, tsayuwar daka kan horar da ma'aikata. To ina ga wannan akwai buƙatar a jajirce a ci gaba da wannan batun horar da ma'aikata, don kamar yanzu ina ganin ni a ra'ayina wannan ya ɗan yi sanyi. Ban sani ba ko saboda ƙalubalen gidajen rediyo sun yawa, kuɗaɗen shigarta kasan dole za su yi ƙasa, za a rage wasu daga cikin abubuwan kashe kuɗi. Amma dai ba asara ba ce ko nawa aka kashe wajen tabbatar da an taimaka wa ma'aikata wajen ƙwarewa, domin ƙwarewa ce ta sa ta zama ta ɗaya kuma take kan na ɗaya har yanzu. In ta yi sakaci a wajen taimaka ma'aikata su ƙware, to za ta iya komawa kuma ta wani mai gidana da yake cewa an ce wa ba da mama ce ai nonon ya zube yanzu. To ba ma so a wani wuri yake gaya ba Freedom ba. To muna so a ci gaba da wannan saboda kada ita ma nononta ya zube. Na ɗaya kenan. Na biyunsu, akwai tsari na bawa ma'aikata cikakkiyar dama na ƙirƙira da kuma gabatarwa da kuma 'yanci a wurin aiki. Ina ganin shine bature yake cewa flexibility ko? To ina roƙon cewa a daɗa inganta wannan tsari na bawa ma'aikata cikakken 'yanci da kuma ba su damar ƙirƙira, saboda Allah kaɗai ya san hazaƙar da ibawa kowa. To a ƙara yanzu a ci gaba da ba da wannan 'yanci da ba da cikakkiya, in ce buɗaɗɗiyar dama. In ya so a koma kamar yadda na farko suka yi, wato mentoring ɗin, a riƙa goya su maimakon a riƙa buge musu gwiwa ko ana daƙile su ko kuma ma ana hana damar. Domin Bahaushe ina cewa da ba makoyi da gwani ya ƙare. Saboda haka ina so azama wajen waɗannan abubuwa a guda biyu. Su ne abin da suke daga cikin jigogin da suka mai da Freedom abin da ta zama, kuma su ne sirrin da zai sa ta ci gaba da kasancewa ta ɗaya. Na biyunsu, kayan aiki sun tsufa. Akwai buƙatar gaskiya a mai da hankali wajen in son samu ne a sauya sababbi, saboda ina kyautata zaton a shekara 17 nan mai yiwuwa akwai kayayyakin da tun fa na 17 nan ne har yanzu ake maleji. Ai kuwa sun biya. A tsari na lissafin darajar kaya a wajen masu 'yan accounts da auditing, duk na'ura tana da lokacin tsawon rayuwarta. Mun zo zancen depreciation ko? Duk shekara ɗaya, akwai iya tsawon lokacin da na'ura take yi tana ba da abin da ake buƙata 100%. Wannan yana raguwa duk shekara. So akwai adadin shekarar da ake warewa kowace na'ura. In ta cika wannan wa'adin to sai dai maleji. To shi kuwa maleji wato mai da abu baya yake. So ina roƙon irin waɗannan kayayyakin a daure a zuba sababbi.
Ayyuka sab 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 guri don ke ta malalo, ta muryoyi kamar zubar ruwa ya silalo. Shirye-shirye iri-iri daki-daki kukkullo, ga nagartar aiki da tallakawa.
Wato a ƙarshe ba abin da zan ce illa wato in taya waɗanda suka yi tunanin ƙirƙiro gidan rediyon Freedom da kafa shi, wato ainihin su hukumar daraktoci kenan da kuma hukumar gudanarwa wato shugabanni da dukkanin ma'aikatan gidan Freedom Radio matattu da rayayyu da aka samu nasarar kafa wannan al'amari da ya samu gagarumar nasara. Sannan ni kuma a ƙashin kaina ina mai alfahari da kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda suka samu dama aka ba su gurbi a wannan mashahurin gida mai albarka, muka ba da gwargwadon gudunmawar da Allah ya hore mana wajen taimakawa ta zama abin da ta zama, da kuma irin yadda aka zauna lafiya tare da wannan gida kuma cikin zama na zumunci da mu'amala kyakkyawa da kowa da kowa. Ina wa kowa fatan alheri, ina mai ci gaba da alfahari da wannan gida, ina kuma jaddada addu'ar cewar rawar da suka taka a baya da na ce na gamsu Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Allah sa shekaru masu biyo baya su kuma wanda suka huce albarka.
To mai sauraro, babu yadda muka iya, lokacin namu ya zo ƙarshe, tilas za mu gimtse shirin a nan. A madadin dukkanin 'yan uwa da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo muku da kuma shi Malam Usman Usman da muka tattauna da shi, Nasir Salisu Zango ne san idanu kan shirin. Sunana Bashir Sharfaɗi nake cewa mu kasance lafiya.
A Kano na kama mu, Jigawa ana jin mu.